بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Kawo ɗayan. Ai guda biyu ne. Ka bar ɗaya a ƙasa a ta can.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا،
Canza ko a bari an fara.
Eh, canja don mu samu nutsuwa.
إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر
Ai kaga, ai ba a fara ba dama,
Eh?
رأيتهم
ba a fara ɗauka ba.
Na sa kiran sallah.
والشمس والقمر رأيتهم لي
Shi ɗai na
A to shikenan, bashi bashi, ci gaba, bashi a ci.
ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Ana yi? Kuma ba haske da yawa.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق،
Kama atammaha.
كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Ci gaba.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا
Ba za ka yi gabatarwa ba ne? Sun ce a bari. Ok, to shi.
ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau ranar Asabar kuma daren Lahadi, 1 ga watan Ramadan 1446 Hijiriya, kuma yau 1 ga watan 3 March 2025 miladiya. Allah ya haɗa mu a majalisin farko a wannan farfajiya mai albarka ta unguwar Rogo da ke cikin Sakkwato, birnin Shehu, a arewa maso yammacin Najeriya, domin fara tafsirin Alkur'ani mai girma wanda ake yi da daddare a wannan waje bayan sallar isha'i da tarawih. Idan ba a manta ba, a tafsirinmu na bara mun kai ƙarshen Suratu Hud alaihi salam. Yau kuma za mu tashi farkon Suratu Yusuf a tare da ni Abubakar Abdulsalam Muhammad da kuma ɗan uwa Alaramma Malam Abdulrashid Uthman Jega hafizahullah,
Shi Suleiman.
A afwan, Abdulrashid Sulaiman Jega hafizahullah wa ra'a. To, kamar yadda aka saba, wannan tafsiri bayani ne na ma'anonin ayoyin tare da fito da hikimomi da hukunce-hukunce da ayoyin suka kunsa, wanda muke amfani da salon fashin baki mu duba Alkur'ani da sunna da maganganun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda suka fahimci ayoyin. Sannan idan akwai wani abu wanda ya shafi wasu matsaloli na addini, sawa'un matsaloli na aƙida ko matsaloli na ibada ko matsaloli na mu'amala ko matsaloli na rayuwa baki ɗaya, a salo na ilimi ko salo na adabi ko salo na ƙididdiga ko fashin baƙi wanda bai sauka daga asalin manufar saukar da Alƙur'anin ba, muna ƙoƙarin yi. Wani lokacin takan kai mu ga muƙarana tsakanin nassin da muka karanta na Alƙur'ani da wasu maganganu domin fito da daraja da girman Alƙur'anin da tabbatar da cewa lallai Alƙur'ani ya isa ya zama littafi na shari'a da kuma rayuwa baki ɗaya. To, in Allah ya yarda, kamar yadda aka saba, za mu ci gaba. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya zama jagoran mu kuma ya taimaka mana. Suratu Yusuf alaihi salam. Wannan sura an kiraye ta da suna Suratu Yusuf bi ijma'il mufassirin. Gaba ɗaya malaman tafsiri sun yi ijma'i akan cewa Suratu Yusuf sunanta, ba ta da wani suna bayan wannan. An saukar da ita ne bayan Suratu Hud, sannan daga ita kuma sai aka saukar da Suratul Hijr. To, amma malamai sun tattauna akan, mun sani Ikra ita aka fara saukarwa, Suratul Alaq. Bayan nan kuma fa sai aka saukar da Suratul Muddathir. A haka aka ci gaba da saukar da surori. To, a lissafin saukarwa ita surar ta nawa ce? To, shine wasu malaman suka ce ita ce ta 52, Kamar yadda aka nakalto daga Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri, Allah ya ji kansa da rahama. Amma al-Imam Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir ya karkata zuwa ga ita ce aya ta 53, sura ta 53, ya jingina maganar zuwa ga mafiya yawan malamai. Wannan sura ta sauka ne a daidai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da tsananin buƙatuwa zuwa gare ta. Kamar yadda muka sani, bayan a shekara ta 7 bayan aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin adadin waɗanda suka musulunta ba shi da yawa, to ya dinga fuskantar matsin lamba ƙwarai da gaske a wajen Qurayshawa, wanda har daga ƙarshe aka taru aka yi wata tattaunawa ta gaggawa, aka yanke shawarar cewa to a yanke hulɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallama da duk wani wanda ya musulunta, kuma tun da 'yan uwansa sun ƙi su sallama shi a yi masa abin da ya dace, don haka su ma 'yan uwan nasa Banu Abdulmuttalib a yanke hulɗa da su. To su kuma Banu Abdulmuttalib sun fito ne daga Banu Hashim. Akwai wasu gidajen masu tarin yawa wanda suna cikin ƙarƙashin inuwar Banu Hashim. Gaba ɗaya sai suka ce to ai ba zai yiwu a ware ɗaya daga cikin mu su zama saniyar ware ba, sai dai mu taho gaba ɗaya. Har waɗanda ba su musulunta ba suka ce to in dai haka ne to ba zai yiwu a yi wa ɗaya daga cikin mu ba, mun haɗu gaba ɗaya. To don haka aka ce to ku sai dai a yi taware gaba ɗaya a mayar da ku saniyar ware. Suka ce to wanda suka musulunta suka ce mu kan ba za mu bar addininmu ba, wanda ba su musulunta kuma suka ce ba za mu sallama ɗan uwanmu ba, tunda akwai ƴan uwantaka tsakani. Don haka aka rubuta takarda aka ce to in dai ba za ku bar addinin ku ba, ku kuma in dai ba za ku haƙura a sallama ɗan uwanku ba, to ba za a ƙara auren 'ya'yanku ba, kuma ba za a aura muku ba, ba za a siya a wurinku ba, ba za a siyar muku ba, in kun zo wuri sai dai a tashi. Aka rubuta wa'yansu ƙa'idoji da dokoki wayanda za su yanke hulɗa ta mu'amala da Banu Abdulmuttalib da Banu Hashim. To manzala sallallahu alaihi wasallam saboda shi da aka yi wannan, don haka suka tattare a wani waje da ake kiransa Shi'ib Abi Talib, wani lalloki ne na Abu Talib, wanda anan suka zauna tsawon shekara 3 suna ta fama da damuwa ta rashin walwala, har sai da ta kai abin da suke ci ma ya yanke ya ƙare, sai dai su tsinki ganye na bishiya, kuma ga maka ba wuri ne na itatuwa da yawa ba. Wannan ya sa su a cikin matsi. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da samun kulawa a wurin baffansa, yayan mahaifinsa Abu Talib. To wannan kulawar da ya samu da kuma matarsa Khadija, domin a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama magidanci ne da matarsa Khadija har da 'ya'yansa ma a lokacin, sai ta ɗan rage masa raɗaɗi da damuwa. Kuma manzo Allah sallallahu bai daina kira zuwa ga addini ba sai da suka shekara 3 a cikin wannan matsin. To bayan nan ne manzo Allah sallama Allah ya kaddara wasu daga cikin masu kishi na mutuntaka a cikin Qurayshawa, gashi dai ba musulmai bane, amma suka fito suka ce ba zai yiwu danginmu suna cikin damuwa ko kuma muna cikin walwala ba. Wannan takarda da aka rubuta ta aka rataye ta a Ka'aba sai an cire ta. Aka je aka cire ta, aka yaga ta, aka warware wannan alkawarin, aka ce yanzu a yi mu'amala da kowa. To ana fitowa daga wannan damuwar da rintsin sai Abu Talib ya rasu, sai Khadija ma ta rasu. To sai ya zama waɗannan bangwayen guda biyu da manzala sama yake jingina da su, waɗannan itatuwa ko bishiyoyi guda biyu da suke yi wa manzala sama inuwa, waɗannan wazirai masu ƙarfafa manzala sama sun faɗi sun mutu. Wannan yasa sai Qurayshawa suka tsananta, suka ci gaba da tsananta Gallazawarsu da matsantawarsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda har ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji zaman Maka ya ishe shi. Don haka ya ɗauki bawansa Zaidu bin Harithata, suka nausa suka tafi Banu Thaqif a can garin Ta'if. Abinda manzo Allah sama yayi fatan samu shine idan Thaqif suka yadda da shi, suka yi imani da shi, to zai samu ƙarfin gwiwar da zai zo ya ci gaba da tallata da'awarsa a Maka. To kuma wannan fitar da ya yi ta nuna an sallame shi a Maka kenan, ba zai ƙara dawowa ba. To ko da ya je Saqif, sai ya zama abin da ya tafi nema ba shi Allah ya ƙaddara aka samu ba. Su Ibnu Abdiyalail suka tara masa bayi da wawaye, aka dinga jifansa, sai da aka faffasa masa jiki sallallahu alaihi wasallam, aka karya hannun sahabinsa kuma bawansa Zaid ibn Harithata. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamo hanya, ya ga gwanda ya dawo Makkan, tunda shi a Makkan ba a kai ga kashe shi ba, amma idan ya zauna a Ta'if za su iya kashe shi. Bai taɓa fuskantar ƙalubale ba tunda Allah ya aiko shi irin wannan ranar da aka koro shi daga Ta'if. Kamar yadda Nana Aisha ta tambaye shi take cewa, ya Rasulullah, wai ku akwai ranar da ka shiga cikin ƙalubale da rintsi da ya kai ranar Uhud? Saboda a lokacin an kewaye shi ana shirin kashe shi. Maza Allah ya ce, ai dan biki sani ba, lokacin da su Ibnu Abdi Yalil suka koro ni. Maza Allah ya bada labarin halin da ya tsinci kansa. To sanda maza Allah yake dawowa kuma yanzu Makka ba za ta shigo ba, dole sai dai ya zauna a bayan Makka ya nemi wanda zai masa biza. Yanzu ka'ida ya fita daga garin, ba zai sake dawa ba. To maza Allah sama ya shiga cikin rintsi da damuwa, har kamar yadda Ibnu Hisham ya rawaito, sai da ya ɗaga hannu yana cewa, Allahumma inni ashku ilayka da'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala nas. Allah, ina kawo kukan cewa ƙarfina yayi rauni, sannan dabara ta tayi kaɗan, sannan mutane, yana nufin Ƙuraishawar da basu musulunta ba, ba su ɗauke ni a bakin komai ba. Ya ce, anta rabbi, amma kai ne ubangiji na, kai ni ka bani wannan aiki. Kuma dama wa anta rabbul mustada'afin, sannan duk wanda aka raunana shi kai ne ubangijinsa. Ila man takiluni, Allah wa ka bar wa ni? Allah ka bar ni ne a wajen maƙiyina wanda zai ci gaba da gallaza mini, ko Allah ka bar ni a wajen wanda yake mai rauni shi ka danka wa al'amarina? Sannan ya ce, ya Ubangiji, in dai ba fushi kai da ni ba to ban damu ba, amma duk da haka ya Ubangiji, waraka daga wajenka ita ta fi min, ita na fi so, ta fi min yalwa. A'udhu bi nuri wajhik, Allah ina neman tsari, na biyo ta hanyar hasken fuskarka wanda duk wani duhu da shi ne ya samu haske. Allah kai nake kokawa damuwa ta, lakal Utba hatta tarda. To sai Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi mafita. Duk da cewa wannan hadisin a cikin isnadin sa ya bi ta hanyar Waqidi, Sheikh Akram ibn Diya al-Umari hakama alaihi bid-da'f, amma kissa ce ta tarihi yusta'nasu biha. To sai Allah ya kawo Jubair ibn Mut'im, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a Mut'im ibn Adi afwan, Jubair shine ya musulunta, shi Mut'im din bai musulunta ba, amma ya yi wa manzo Allah sama halacci, ya kama hannun manzo Allah sama ya shelanta a Maka cewa ya shigo ƙarƙashin alƙawari na, wanda duk ya taɓa shi ne ya taɓa. To kuma Mut'im ba zai taɓu ba. To yana dawowa sai manzo Allah, sai Allah ya mi'raji da shi, aka yi Isra'i da shi, daga nan aka wuce da shi mi'raji, sai aka saukar masa da suratul Isra. To idan kuka kula za ku ga saƙon da suratul Isra take kunsa da shi kamar rashi ne, ana tausar manzo Allah sallama. Bayan nan sai aka saukar masa da suratul Hud, aka ba shi labarin annabawa da irin gwagwarmayar da suka yi. To bayan nan sai aka saukar masa da suratu Yusuf domin a sake nana tararrashin a cikin zuciyarsa. Shi yasa za mu ji A ƙarshen suratu Yusuf Allah maɗaukakin sarki yake cewa kullum naqussu alayka min anba'i.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك.
Na'am.
وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للعالمين وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Lil mu'minin. Allah ya ce wa kullan, duk wannan abin da muka kawo maka, wayannan kissoshin da muka kawo maka, na qussu alayka, muna bibiyar labaran ne muna koro maka su. Ma nuthabbitu bihi fu'adaka, abu ne da za mu tabbatar da zuciyarka ka tsaya kyam akan addini. Saboda da aka gama ba shi labarin fa ba a sassauta wa manzo Allah sallallahu alaihi ba. Kun san a ƙarshen kissar Annabi Musa aka tike da ita ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce a walaqad atayna Musa alkitaba fakhtalafa fihi walaula kalimatun sabaqat min rabbika ila ajalin musamman laqudiya bainahum wa innahum lafi shakkin minhu murib wa inna kullan lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'maluhum innahu bima ya'maluna khabir fastaqim kama umirt. Kaga magana ce ta istiqama ko? Wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kaga kenan ba magana sassautawa. Sannan aka gaya masa ƙarshen al'amarin wa'annan da suke ƙaryata shin ba zai musu daɗi ba. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar wa ma lakum min dunihi min awliya thumma la tunsarun.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Sannan kuma aka umarce shi da ya tsaye da sallah.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Na'am, na'am. Sai kuma aka umarce shi da ya yi haƙuri.
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Ka ji fa wannan fa duk a rarrashi ne bayan an gama karanto masa tarihin Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, Annabi Musa alaihi salam, duka an kawo masa su. To a nan sai aka yi masa dajiya aka ce to ba daban a ciki Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa da a ce an samu a cikin karnannukan da suka gabata cikin waɗanda aka halakar.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض
Hasbuk, to da an samu ulu baqiya, waɗansu mutane da suka yi saura akan tsarin da aka ɗora su akai ba su sauka ba, to da ba mu halakar da su ba. To amma an samu ba a samu, sai Allah ya ce illa falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa
إلا قليلا منهم إلا قليلا ممن أنجينا منهم.
mimman anjayna min. ‘Yan kaɗan ne cikin waɗanda muka tserar. Ashe kenan kai ma da kake kira ba kai ne farau ba, akwai waɗanda su ma sun yi kiran ga kuma halin da suka shiga ciki. To aka rarrashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana gaba saukar da suratu Hud sai kuma aka saukar da suratu Yusuf.
نعم.
Ita kuma gaba ɗaya sai ta ɗauko tarihin annabi guda ɗaya wanda ya sha gwagwarmaya da rayuwa, ta ɗauko labarinsa da labarin mahaifinsa da labarin ‘yan uwansa.
A ciki ta gwada maka cewa kai yanzu matsalar ta fita daga cikin gidanku ta matsa zuwa gidan 'yan uwanka waɗanda ba ciki ɗaya ka fito ba. Shi ko Annabi Yusuf tsatsansu ɗaya, babansu ɗaya. Za ka ji labarin yadda shi gaba ɗaya ma ƙoƙarin kawar da shi suka yi daga duniya. Za ka ji labarin yadda mutum yake fita daga damuwa ya faɗa damuwar da ta fita. Domin za ka ga Annabi Yusuf daga matsalar gida an ɗauke shi an jefa shi a rijiya, kai ka ce fito da shi daga rijiyar nan an yaye masa damuwa kenan. Ya faɗa hannun sarki, a hannun sarkin ma sai kuma ya faɗa hannun matar sarkin, sai kyansa ya jawo masa, sai ya faɗa cikin matsalar da ta jefa shi cikin kurkuku. A cikin kurkukun ma lokacin fita ya kusa, daga fassarar mafarki sai kuma ta janyo ya ƙara daɗewa a kurkuku, kafin daga baya kuma sai Allah ya ɗauko shi daga dukkan wannan nau'o'in na ƙalubale, sai kuma ya ɗora shi akan daula. Don haka akwai yaƙini a cikin wannan sura da sakankancewa game da al'amarin Ubangiji da dogaro da shi. Akwai juriya, akwai mai da al'amari zuwa ga Allah. Ku duba mahaifin Annabi Yusuf, daga sace Annabi Yusuf amma bai taɓa fidda ran cewa Allah zai dawo mai da shi ba, ake fa sabarun jamil. Aka zo ɗan uwan Annabi Yusuf ya tafi, shi ma bai dawo ba, shi ma ce fa sabarun jamil. Sa'an nan kuma a ciki akwai dattako da harka ta girma, da cewa idan ka wuce abu ka wuce shi kenan gaba ɗaya. Domin lokacin da 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka zo, yana da damar da zai iya hukunta su, amma ƙarshe gabanin nan da kaɗan sai da suka ƙara masa sharri, suka ce fa shi ma ya akwai ɗan uwansa da ya taɓa sata.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل وأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم.
Fa asarraha Yusufu.
فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم.
Me ya ce?
قال أنتم شر مكانا.
Yau wato Annabi Yusuf alaihi salam ya ɓoye abin da yake shine na zahiri, bai bayyana musu ba, su ba su gane cewa shi ba ne ba, shi kuma ya gane cewa su shi ya gane cewa su ne. To amma da ƙarshe sai zo ya yafe musu, ya kau da kai gaburan abin da suka yi. Ƙarshe ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da izo i kwatanta irin abin da Annabi Yusuf yayi, kamar lokacin da aka yi fathu Makka da ya tattara Qurayshawa gaba ɗaya, ya ce me kuke tunanin zan muku? Suka ce to mun san dai kai mai girma ne, ɗan gidan ɗan uwa mai girma, ɗan ɗan uwa mai girma. Mazala sai ya gaya musu irin abin da Annabi Yusuf ya gaya wa mutanensa. To kun ga a cikin wannan sura mai albarka akwai waɗannan abubuwa gaba ɗaya wanda insha Allahu su ne za mu ci karo da su yanzu a cikin karatunmu da za mu yi na wannan sura mai albarka. Da haka ta sauka bayan suratu Hud, kuma kun ji munasabar saukarta. Wannan sura tana da ayoyi 111, shi ma bi ijma'il qurra, gaba ɗaya malaman addul ayi sun ƙirga ayoyin daidai, babu bambanci, tare da cewa a cikin sura akwai fawasil da suke yin kama da ƙarshen aya, wanda idan da a wata surar ne da aka samu saɓani zaka zai ka tarar da an yi musu aya, amma iko Allah a nan sai ga shi ba a yi musu aya ba. Misali kaga kaman farkon surar alif lam ra, gaba ɗaya sun haɗu akan ba aya ba ce, ɓangare ne na ayar farko, sai an haɗe da tilka ayatul kitab. Sannan idan ka motsa can gaba, a arama bari in karanta da gudu. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسي قد شغفها حبه إنا لنراها في ضلال مبين فلما سمعت بمكرهن وأعتدت لهن متكأ أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا. Kaga wannan yayi kama da a ce ƙarshen aya ne, amma ba a yi masa aya ba, sai ka haɗa da wa qala tukhruj alaihin.
Haka halika idan ka tafi can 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 cikin kissar Annabi Yusuf a kurkuku, sai ka ji akwai wada khala ma'ahu sijna fatayan. Wannan ba aya bace, amma yayi kama da aya. Amma duk da haka qala ahaduhuma. Sannan in ka tafi can bayan ya gaya yan uwansa kowaye shi, sai ba su rigarsa, sai ke cewa ku je fa'alquhu ala wajhi abi ya'ti basira. Kaga shi ma a nan yayi kama da aya, amma haɗewa za ka yi ya zama aya. Wa tuni bi ahlikum ajma'in, kaga shi ma ya zama ba aya bace ba. Sannan kuma laqad kana fi qasasihim ibratan li ulil albab, shi ma ba aya ba ne, amma yayi kama da aya. Ma kana hadisan yuftara, sai a huce. Haka zalika can inda Allah yake ba da labarin Annabi Yusuf, a lokacin da Allah yake ba da labarin mafarkin sarkin nan, da sanda ake gaya wa Annabi Yusuf, inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Kaga nan ba aya bace, ya ayyuhal mala'u aftuni. Sannan can cewa aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin la'alli, shi ma sai ka gashi dai akwai wuraren da suka yi kama da ayoyi, amma kuma duk ba su yi aya ba. Wannan suratu Yusuf tana da wannan khasiyar. Haka zalika kuma idan ka tafi can, thumma adhana mu'adhdhinun ayyatuha al'iru innakum lasariqun qalu wa aqbalu alaihim madha tafqidun qalu nafqidu suwa'a al-maliki wa liman ja'a bihi hiblu ba'ir. Kaga ma yayi kama da aya, amma sai ka ƙara cewa ana bihi za'im, shine zai yi aya. Haka zalika can a cike cewa yake cewa ana bihi za'im, wannan yake cewa qalu ya ayyuhal maliku, menene yake cewa zalika kailun yasir. Shi ma kaga yayi kama da aya, amma shi ma kuma bai yi aya ba. Da kuma can fasabarun jamil a wurare guda biyu, can wallahu almusta'anu da kuma asallahu an ya'tiyani bihim, dukansa yayi kama da aya amma ko bai aya ba. Suratu Yusuf tana da kalmomi 1776, kamar yadda Firuzabadi ko kuma ka ce Fairuz Abadi, amma dai babin sunan na daidai shine Firuzabadi. Majduddin a Firuzabadi ya faɗa a cikin Basair Zawit Tamyiz. Mun faɗi, mun ishara zuwa ga littafin nan tun wancan tafsirin namu. Tana da harafai 7166, 7166. Tartibinta kuma a cikin surorin Alƙur'ani ita ce sura ta 12, Fatiha ta ɗaya, Baƙara ta biyu, Al-Imran ta uku, Nisa'i ta huɗu, Ma'ida ta biyar, Al'an'am ta shida, Al'araf ta bakwai, Al'anfal ta takwas, Tauba at-Tauba ta tara, Yunus ta 10, Hud ta 11, Yusuf ita ce ta 12.
Allahu akbar.
Da haka suratu Yusuf ita ce sura ta 12, ta zo bayan suratu Hud ta 11, sannan kuma suratul Ra'ad ta rufe mata baya, ita ce ta 13. Wannan sura, kamar yadda malamai suka faɗa, makkiyatun ce bi ijma'il mufassiri. Malaman tafsiri sun yi ijma'i akan cewa sura ce Makkiya, kuma tana kunshe da maqasid nabila, wa'yansu manufofi masu matuƙar albarka, kamar yadda aka san ƙa'ida ta surorin Makka. Al'imam Ibn Kasir, Allah ya ji kansa da rama, a cikin tafsirinsa ya kawo wa'yansu maganganu, wasu nassoshi da suke nuni zuwa ga falalar ita wannan sura mai albarka. To amma kamar yadda muka saba faɗa, yawancin hadisan fada'ilus suwar galibinsu ba su inganta ba, yawancinsu. Amma akwai akan iya samun hadisan da suka inganta. Wani lokacin mukan ɗan Numfasa wajen faɗar su don ka gane in an faɗi hadisi kaza za ka ce gaskiya ka ji an yi bayanin cewa wannan hadisin bai inganta ba. Daga cikin hadisan da aka kawo akwai hadisin da aka rawaito daga Ubayyu ibn Ka'ab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Abul Munzir, wanda hadisin Ibn Adi ya rawaice shi a cikin Alkamil, Alwahidi ya kashi a cikin At-Tafsirul Wasit. Daga Ubayy ibn Ka'ab wai ake cewa manzo Allah sama yana cewa allimu ariqa'akum surata Yusuf, ku koya wa bayinku suratu Yusuf, fa innahu ayyuma muslimin talaha aw allamaha ahlahu yahsuda musliman, kuma Allah zai bashi ƙarfin da ma ba zai iya wa musulmi hassada ba. Wannan hadisi kamar yadda malamai suka faɗa, hadisi ne wanda yake mai matuƙar rauni, wanda bai musulunta ba, afwan, bai inganta ba. Al-Imam al-Bayhaqi a cikin Dalailin Nubuwa ya rawaito wani abu da yake nuni akan cewa ita wannan sura kafin ta sauka akwai dalilin da yasa ta sauka. Ya rawaito cewa wata rana, duk da cewa shi ma isnadinsa da'ifun ne jiddan, wayansu Yahudawa da suka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta Alqur'ani, suka ji manzo Allah sama yana karanta Alqur'ani, sai suka ji yana karanta wannan sura, sai suka musulunta, saboda su a cikin littattafansu sun ji an ba da tarihin Annabi Yusuf alaihi salam, kuma sai suka ji kwabo da kwabo yadda manzo Allah sama yake karanta wannan sura, haka labarin Annabi Yusuf din ya zo, da haka sai suka musulunta. To wannan ghairu ba'id, Allah zai iya kaddarawa ya zama haka, amma dai hadisin ta fuskar isnadi bai inganta ba. Za mu nemi taimakon Allah mu fara karantawa daga aya ta farko, mu ci gaba kuma da sharhinta. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Allah madaukakin sarki ya ce alif lam ra. Allah ne kaɗai ya san me yake nufi da wayannan kuraman baƙaƙen, illa dai galibinsu idan ka gansu sun zo, suna zuwa ne a farkon surori, wayanda wayansu harafai ne suka haɗu suka ba da su. Akwai nunun da sadun, akwai ha'un da kafun da ya'un da mimun, akwai ƙafun da alifun da ba'un da ainun, akwai lamun da ha'un da sinun da ra'un. Wannan su ne suka haɗu suka ba da alhuruful muqatta'a. Wasu guda ɗaya ɗaya ne kamar nun da ƙaf, wayansu guda biyu ne kamar Taha da Yasin, wasu guda uku ne kamar alif lam mim da alif lam ra, wasu kuma guda huɗu ne, wasu ma guda biyar ne, alif lam mim sad guda huɗu ne. Akwai irin su kaf ha ya ain sad guda biyar ne. Saboda haka Allah maɗaukacin sarki ya tattara su. Wa'annan harafan da na lissafa mana su ne suke haɗuwa su ba da al-huruful muqatta'a. Amma in ka tattare su su zama jumla, za su baka nassun hakimun qati'un lahu sirrun. Nassun kaga da nunun da sadun, hakimun da ha'un da kafun da ya'un da mimun, qati'un da qafun da alifun da ta'un da ainun, lahu da lamun da ha'un, sirrun da sinin da ra'un. Ba wani harafi muqatta wanda yake a cikin Alqur'ani wanda bai shiga cikin waɗannan harafan ba, sai dai wasu an maimaita su. In ka fassara kuma zai baka wani nassi da aka kware wajen koro shi, wanda in aka faɗe shi yana raba gardama, akwai sirri mai tarin yawa a cikinsa. To amma fassara haƙiƙanin in an ce alif lam ra mai ake nufi, magana mafi inganci da malaman tafsiri suka fi karkata zuwa gare ta shine Allah ne kaɗai ya san me yake nufi da su. Akwai wasu maganganun wanda mun tattara su a tafsirinmu na baya, musamman da muka zo fassara farkon suratu Hud. Tilka ayatul kitabil mubin. Tilka wa'yancan, ayatul kitabil mubin, su ayoyi ne na littafi wanda yake ya kai matuƙa wajen fito da dukkan abin da yake so ya isar maka na saƙo. Tilka wa'yancan, kaya da aka ce wa'yancan, ana yi maka ishara ne zuwa ga abin da yake nesa, kuma idan da yawa ne. Ba a ce wa'yannan ba, tare da cewa Ƙuraishawa suna nan ake saukarwa da manzo Allah wannan alƙur'anin, kuma kamar su ake gaya wa maganar, kamar yadda ya tabbata a aka rawaito cewa wata rana ne suka zo suka ce, ya Rasulallah, to ka yi mana karatu, to ya kamata ka kuma yi mana zance ka zantar da mu. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da Allahu nazzala ahsanal hadisi.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
Hasbu. To sai Allah ya saukar da wannan aya cewa Allahu nazzala ahsanal hadisi, kamar yadda kuma ya tabbata al-Imam Ibn Jarir, Allah ya ji kansa da rama, ya kawo a cikin at-tafsir nasa, al-Imam Ibn Kathir ya kawo shi da isnadinsa. Isnadin Ibn Jarir yana da rauni, amma isnadi na biyu da Al-Hafiz Ibn Hajar, Allah ya ji kansa da rama, ya kawo ta hanyar Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa lokacin da Allah ya saukawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Qur'ani ya karanta musu tsawon lokaci, sai suka ce, ya Rasulullah, law qasasta alaina, to ya Rasulullah, ya kamata kuma a samu a bamu waɗansu kissoshi da 'yan tarihi tarihi. Sai Allah ya saukar da wannan aya, alif lam mim tilka ayatul kitabil mubin, har izuwa inda aka la'allakum ta'qilun. To anan da aka ce tilka ayatul kitabil mubin, idan da mushrikai ake, to an ce da ƙur'anin tilka ne saboda ayoyin suna nesa da zukatansu, ayoyin suna nesa da zukatansu ko da ga su a kusa. Wannan kuma wani usulubi ne da salo na ƙwarewa da nuna maka irin gwagwarmayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wajen kiran mutanen da basu ma amince sun yarda da abin da ya zo musu da shi ba. Tilka ayatul kitabil mubin, wayannan abubuwan da ake karanta muku da har kuke so ma kuma a yi muku kissa da tarihi, to ai su ayoyi ne na littafi wanda yake mai bayyanar da dukkan saƙon da yake cikinsa. Wata rana a salo na wa'azi, wata rana a salo na tarihi da labari, kamar yadda kuke bukata. Shi yasa sai Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, haƙiƙa mun saukar da shi wannan littafi ƙur'anan, littafi ne na karantawa, arabiyyan, balaraban harshe. Me yasa aka kira shi da suna balaraban harshe? In ma dai ya zanto saboda littattafan da aka saukar a baya gaba ɗaya ba da larabci aka saukar da su. Kamar yadda mun sani cewa Annabi Musa alaihi salam da Allah ya saukar masa da attaura ba da larabci ya magana, akwai yarensa da yake magana da shi. Annabi Isa alaihi salam da aka saukar masa da Linjila ba da larabci aka saukar masa ba. Annabi Dawud da aka saukar masa da Zabura ba da larabci aka saukar masa ba. Ko kuma ya zanto inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, haƙiƙa mun saukar da shi wannan littafi a matsayinsa na littafi arabi da ma'anar arabiyya ɗin, domin abin da ake nufi da arabiyun ko kuma al'arabiyatu Shine yaren da yake iya dunkule ma'ana a cikin zance. Kuma haka ne a yanzu haka, idan ka tattara duka yarurrukan da suka yi zarra a duniya, a gaya maka adadin kalmomin da suke da shi, kamar yaren Ingilishi wanda muke cewa Turanci, da yaren Faransanci wanda 'yan Nijar suke cewa Turanci, da yaren Portuguese, shi ma Turanci ne a wajen waɗanda suka yi mulkin mallaka, wanda Portugal suka yi musu mulkin mallaka, da yaren Germany, German language, da yaren Spanish, lugal Isbaniya, da yaren wato da yaren Italiya, kai har yarenmu na Hausa ma, duka za ka iya hasarin kalmomin da suke da shi, mufradat ɗin da suke da shi, wanda idan ka ɗauka ka sa su a cikin aljihun Larabci za su nutse gaba ɗaya, ba za a gansu. Kuma Larabci ne kaɗai yake da ƙudura ta ya isar maka da saƙo a cikin takaitattun kalmomi, wanda idan za a fasa baƙin sai an daɗe ana yi. Kuma wannan ba wai ga Balarabe ba, hatta ga wanda ba Balarabe ba ma, wanda ya iya Larabci, sai ka ga yana da sauƙin isar da saƙo da Larabci fiye da yarensa. Ku ɗauka huɗubar da muke yi, sai ka ga liman ya hau mimbari ya yi maka huɗubar Larabci a cikin minti 10, amma ya tashi ya fassara maka ita a cikin minti 30 ko 40, shi ma duk da haka a gaggauce. Kuma waccan ta Larabcin ce fa kuma ya ta fassara ta ko da wani yare kuma. Saboda shi Larabci kalma ɗaya za ta iya gaya maka. Yanzu misali da Hausa in ka ce kuka, to kukan mutum kuka ne, kukan kura kuka ne, kukan akuya kuka ne, kukan saniya kuka ne, kukan ƙuda ma kuka ne, ƙarar ƙarfe ma kukan ƙarar ƙarfe ƙara muke ce mata, ƙarar tsawa ta sama shi ma ƙara muke ce mata. Duk sai ka tattare kuka ƙara, kuka ƙara. Amma Balarabe kukan mutum zai ce masa buka, kukan kura zai ce masa awa, awa uzzi'ib, kukan kare zai ce masa nubah. Ko bai ce maka alkalbu ba, in ya ce maka faqad nabaha, ka san la yanbahu illa alkalb. Sannan in kukan hankaka zai ce maka na'abal ghurab, kukan kuda zai ce maka tsaninu zubab, kukan akuya zai ce maka ru'a na asha, kukan saniya zai ce maka khuwar na athau. Haka dai zai gaya maka kowanne cikin abu cikin takaitacciyar kalma. To don haka shi ma ƙur'ani haka yake, ƙur'anin arabiyyan littafi ne balarabe. Shi yasa Ibn Kasir yake cewa wa zalika li anna lughatal arabi afsahul lughati wa abyanuha, domin yaren Larabci shine yaren da yafi kowanne fasaha kuma yafi kowanne fito da zance. Me ake nufi da fasaha? Fasaha shine gudanar da magana a irin yanayin da za a iya gane ta. Gudanar da magana a irin yanayin da za a iya gane ta. Wa abyanuha, da haka babu yaren da zai iya ɗaukar ƙur'ani da saƙonsa da ya kai Larabci. Kuma ko yanzu shakiyanci ne ke sawa a sauka daga kan Larabcin a koma wani yare. Shi yasa Hafiz Ibrahim, Allah ya ji kansa da rahama, ya wakilci Larabci yayi kuka a madadin Larabci, yace raja'tu li nafsi fattahamtu hasati wa nadaitu qaumi fahtasabtu hayati ramawni bi uqmin bishababi walaitani aqamtu ko aqimtu wa lam ajza' li qawli udati. Yake cewa ni yanzu na ma koma gaba ɗaya na haƙura da rayuwa, wai in ji Larabci kenan. Ina kiran mutane na, ina gaya musu cewa ni yanzu na koma ina neman ladan musibata a wajen Allah. Wai ni Larabci ne ake cewa wai yanzu na daina haihuwa. Tun ina ƙuruciyata wai a ce ban taɓa haihuwa ba, na daina haihuwa, ‘ya'yana sun ƙare. Yake cewa to ina ta ce ina ma dai a ce ba na haihuwar 'ya'yan, in ya so ma maƙiyana in sun faɗa ba zan dinga jin wani abu ba.
Larabci ta ce walittu falamma lam ajid li'ara'isi rijalan wa akfa'an wa attu banati. Na haifi 'ya'yana, amma tun da na kasa samun mazajen da zan aura musu 'ya'yan, duk sai na binne su. Wasi'tu kitaballahi lafzan wa ghayatan wa ma diktu an ayin biha wa izati, fa kaifa adiqu al-yawma an wasfi alatin li harbin wa asma'in li mukhtara'ati. Ni ce fa larabci na yalwaci littafin Allah, duk abin da Allah ya so ya faɗa da ni ya faɗa, lafzan wa ghayatan, duk lafazi ba wata kalma da Ubangiji ya so ya amfani da ita wacce ya rasa ta a cikina. Sannan duk wani sako da Ubangiji ya isar a cikin littafinsa da ni ya isar, ba wata aya da na takure ta ko wani wa'azi da na takure shi aka kasa yin sa da ni. To fa kaifa adiqul yawma fi wasfi alatin li harbin, to sai yau ne dan an kirkiro wani abu na yaƙi in kasa faɗar sunansa. Kun san yanzu yawanci kayan yaƙi ana faɗar su ne da wani yare daban ba larabci ba. Wa asma'il li mukhtara'ati, dan an yi kwamfuta sai ka ce kwamfuta, in an yi disk sai ka ce al-hard disk, in an yi internet sai ka ce al-internet. Alhali kuma ina da damar da zan iya isar da komai. To sai Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, haƙiƙa mun saukar da shi wannan littafi a matsayin qur'ani na karantawa, arabiyyan tsantsan balarabe, la'allakum ta'qiluna, domin ku hankalci a saƙon da yake ɗauke da shi. Saboda shine awsa'ul lughati wa aktharuha ta'diyatan lil ma'ani, shi yafi gaba ɗaya ragowar harasa iya isar da ma'ana allati taqumu bin nufus, wayanda rayuka mutane suke iya ganewa. Falihaza anzala ashrafal kutubi bi ashrafil lughat, da haka da qur'ani ya zama shine littafin da yafi kowanne sharafi, sai Allah ya zaɓa masa lugha, yaren da yafi kowanne sharafi, ala ashrafin rusuli, ya saukar da shi akan mafi sharafin manzanni, bi safarati ashrafil mala'ikati, kuma ya zama mala'ikan da yafi kowanne sharafi Jibril shi ya zo da shi. Wa kana zalika fi ashrafi biqa'il al-ardi, kuma Allah ya saukar da Qur'anin a garin da yafi kowanne sharafi shine Makka. Aka fara saukarwa da manzo Allah sama shi kuma a watan Ramadan, wanda shine mafi sharafin watanni. Da aka sai ya zamanto sharafi ya tattara akan Alqur'ani ga baki ɗaya. Yan uwa, saboda lokaci za mu gintse karatun anan akan wannan aya, mu fahimci cewa Qur'anin nan Allah ya saukar da shi ne da yare na larabci kuma dan a karanta a gane. Shi yasa dole ko ba za a gane ba sai an fahimci yaren larabcin, kuma yaren larabcin kadai ba zai sa a gane ba sai an kasa kunne, an sa ido, an ji wanda aka saukarwa da ƙur'anin a yaya ya isar da saƙon, ya yi a aikace ya gwada, ko kuma ya faɗa da baka dan a gane, sannan almajiransa sahabbai a ya suka fahimta. Idan kwa da wani zai zo saboda ƙeta ko saboda ƙarancin karatu ko saboda son zuciya ko saboda son duniya ya ce ba za a saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, manzon Allah ba zai fassara Qur'ani ba, ƙarya ake wa manzon Allah sama, ba za a saurari yaren larabci ba, kawai za a fahimci alƙur'ani ne haka kawai. To za a ga abin da ya hana manzon Allah yi shi kuma shi yake yi. Saboda haka shi zai yi ƙoƙari da iya abin da ko ya ji a wurin waɗanda ya yarda da su ko kuma zuciyarsa ta raya masa, sai ya ƙoƙarin ya ce zai isar muku. Kuma larabcin da Allah ya saukar da ƙur'anin da shi hammal wujuh ne, yana ɗaukar fuskoki daban-daban. Idan ya zo ya ce kaza ake nufi, wani kuma ya zo ya ce ba kaza ake nufi, kaza ake nufi, ba yadda za ka yi da shi. Da haka kaga dole ne a tsaya a fahimci larabcin da gaske, kuma a fahimci ƙa'idojin da suke seta mutum, kamar ƙa'idojin usulul fiqh da kuma raguwar ƙa'idoji na rayuwa, domin zancen Allah ya tabbata a cikin zuci, saboda Allah ya saukar da shi ne la'allakum ta'qilun, ba wai kawai ku karanta shi haka kawai ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon fahimtar wannan littafi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.